Munin ta yayi yawa. To yana daga cikin ahlus sunna aikin su shine Iqamatus Sunna wa izalatul biɗa wa Iqamatus Sunna. Shi sa Ibn Dan Fodiyo ya ce maka ihya'us sunna wa me wa Ikhmadul biɗa. Ka ji lafazin da ya amfani da shi. Amma mutane su ce wai ai wai na takura wa yan biɗa. Kaji dan biɗa amma bai buɗe baki ya ce na takura masa ba. Wai sai ahlus sunna ne yake tunanin wai na takura wa yan biɗa. To wannan ni falala ce zuwa gare ni, na gode wa Allah. Ashe dan biɗa baya jin daɗi na? Dama ba wanda zai ji daɗi na ba ne. Ahlus sunna kuna so ko ba kwa so? Ban ji ba. To mu ci gaba? Shikenan, alhamdulillah. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Ce wai ba kwa so wannan an takura dan biɗa. Nan fa ɗaya daga cikin manyan malaman mu ya je yayi magana a gidan rediyo ko akan maulidi. Yarinya 'yan kankanuwa ta bugo waya ta ɗuɗɗura masa ashar. Kun tuna ko ba ku tuna ba? Aka je gidan rediyon aka rushe shi. Amma a yanzu a Kano akwai gidajen rediyon da maulidi ma ake a cikin su duk Ramadan. Duk maulidi. Ka taba ganin ahalin sunnan da ya je ce bari ya rushe musu guri? To mu nan ai masallacin mu ne na sunna. Ya suna wannan masallacin? Kuma dan Allah sai mu zama yan bid'a a cikin sa. Ka ji ba sunan masallaci a sunansa? To aiko ya kamata a ce raye sunnar akai, ba wai rusa ta akai a cikin sa ba. Kuma shugabanni yau da shiri muke da shugabannin nan, wani sai ya zo ya ce la'anan ne malam wani an ba shi kuɗi kaji yayi luf. Amma su ba mutanen nan su suka dinga cewa malamai sun yi shiru, ana yin ba daidai ba a wannan gwamnatin saboda wane ne sun yi shiru. Amma ka yi magana wani kuma ya ce ya maka ba daidai ba. Abin da zai baka tausayi shine lokacin da zaka zo ka yabi malam shugabawa ne ko mai matsayi ne ka ce shine ya cancanta a yi, a lokacin da fahimtar ka ce ta wannan, ba wanda zai zo ya ce ka yi daidai. Amma yanzu ka fito da kuskuren sa wanda baya kan daidai, to yanzu kuma lokacin zagin ka kuma yayi ga wanda yake son shi, saboda wani dama a makauniyar soyayya yake rayuwa, ita yake mutuwa. Allah ya kare mai tsare mu. To wannan mu ba layin karantawar mu ba kenan, ba layin karantawar mu ba kenan. قال الإمام البخاري حدثنا هشام بن عبادي قال حدثنا إبراهيم بن حميد الرؤوسي عن إسماعيل عن قيس قال قال عبد الله. إن أنت قال عبد الله غالبا أكي شروع أنا نفهم عبد الله بن مسعود. To anan wa ake nufi? Abdullahi dan Mas'ud. Asar ne zuwa ga Abdullahi bin Mas'ud. Wannan asar din ba wai hadisi ba ne daga marfu'i zuwa ga Annabi, magana ce tawa Abdullahi dan Mas'ud. Idza qala ar-rajulu li sahibihi, idan mutum ya ce wa ɗan uwansa anta aduwi, kai maƙiyina ne. Ina ba ta an fahimci wannan. Kamar ka kalli abokinka ɗan uwanka musulmi ka ce kai maƙiyina ne. Faqad kharaja ahaduhuma min al-islam. Abdullahi dan Mas'ud ya ce to ɗaya daga cikin su ya fita daga cikin musulunci. Me yasa ya ce ɗaya daga cikin su? Ma'ana idan wanda ya ce wane maƙiyina ne ya tabbatar da wannan maƙiyin addini ne, dan ba za ka ce wane maƙiyinka ba ne ba sai idan yana adawa da me? Da addini. Idan wanda ya ce wane maƙiyina ne ya tabbatar wannan ɗin maƙiyin addini ne, to lalle wannan ɗin ya fita daga musulunci. Amma idan ka ce masa maƙiyinka aduwwul li ko, sai ya tabbata cewa wanda ka cewa adu ɗin nan ba ɗan adawar addinin musulunci ba ne ba, nan ba ana magana din ne, ina ba ta an gane. To kai ɗin da ka ce masa aduwwul lak, to kai ne ka fita daga cikin musulunci. Amma ana nufin kufurin duna kufur. Ina ba ta an fahimci wannan. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum me awliya. To anan ne za ka yi wa 'yan siyasa gyara. Lafazin da suke cewa ɗan adawar siyasa ko abokin hamayya, wannan kalmomin sun yi nauyi. Ware su yi abokin garawa ko abokin gwabzawa ko abokin tattaunawa, su canja waccan kalmar. Amma lafazin adawa kuskure ne, lafazin hamiyya, hamiyyatul jahiliyatul ula, shi ma kuskure ne. Duk irin wannan alfaz ɗin bai kamata mutum ya amfani da su ba. Ina ba ta fahimci wannan. Au bari'a min sahibihi, ko kuma ya rabu da, ma'ana ya barranta daga abokinsa, ma'ana sun yi warewa. Qala Qaisun.